أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Oktoba, shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau rana ce da muke yin tafsiri daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma satin da ya gabata mun tsaya ne akan aya ta 134 a cikin Suratun Nisa. Yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne akan aya ta 135 a cikin dai wannan sura da ake ce ma Suratun Nisa. Wato ma an duba za a ga shafi na 100 kenan daidai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda kuka bayar da gaskiya ga Allah kuma ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam, ga umarnin da Allah yake muku: kunu qawwamina bil qist, ku tsaya tsayin daka, wato ku tsayu da adalci wurin bayar da shaida kenan. Shuhada'a lillah, kuma idan za ku yi shaida, ku yi shaida saboda neman yarda Allah ba neman yardan wani ba. Kenan ku tsaya kan gaskiya da adalci. Walau ala anfusikum, ko da abin da za ku yi shaida da shi zai faɗa kan ku ne, wanda sanadiyan haka za ku cutu. Ku tsaya ɗin ku yi saboda Allah, Allah zai ba ku mafita. Awil walidaini wal aqrabin, ko da ya shafi uwa da uba ne, ku tsaya kan yin shaida da gaskiya da adalci, ko da za su cutu, ma'ana uwa da uba. Ku tsaya kan tsare gaskiya saboda Allah. Haka nan ko da ga 'yan uwa mafi kusancin dangantaka ne gare ku, na shaidar da za ku bayar, in kun tsare adalci da gaskiya, zai iya kaiwa ga su cutu. To kada ku ainihin kalli cutuwarsu ɗin, ku bayar da shaidar da ba ita kenan ba. Ku bayar da shaida ta gaskiya ta adalci, shine abin da Allah yake bayar da umarni, kuma in aka tsayi da haka shi zai ba da mafita. In yakun ghaniyan, shi wanda za a yi shaida a kan shi ko da ya kasance mawadaci ne, kada hakan ya ruɗe ku, ku ƙi bayar da shaida ta gaskiya, ku bayar da shaida ta zalunci don kwaɗayin wadatar da shi wanda za a yi shaida a kan shi yake da ita. Haka ko da mutum matalauci ne, don tausayawa a gare shi.
Saboda talaucin da yake ciki, ku bayar da shaidan da za ta ba shi ainihin gudunmawa, ma'ana wacce za ta yi favoring ɗin shi. A'a, kada ku kalli haka, ku kalli Allah subhanahu wa ta'ala don tsayar da adalci. Fallahu aula bihima, da wanda yake da wadata da wanda yake da ainihin talauci ɗin kuke tausaya mai, da wancan kuma da kuke neman fada a wurin shi, Allah ya fi su cancanta da ku tsare haƙƙin shi na yin gaskiya da adalci. Allah Maɗaukakin sarki ce kuma a wajen wato tsayuwa wurin yin adalci da tabbatar da shi, wala tattabi'ul hawa, kan ku saki ku bi son zuciya, an ta'adilu, dan ya hana muku yin adalci ya kai ku ga karkacewa. Wa in tallu, amma idan kuka canza, aw tu'ridu, ko ga gaskiyan ga adalci kuka bijiri ko kuka ɓoye, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah yana sane da abin da kuka kasance kuke aikatawa, kuma zai yi muku sakamako akan hakan da kuka yi. Saboda haka wannan aya kira ne zuwa ga waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa su zamanto masu tsayuwa wurin yin adalci a lokacin da suke bayar da shaida, shaidan nan ta zama saboda Allah Maɗaukakin sarki, ko da ko abin nan ya kasance zai iya cutar da su ne su kansu, ko ga iyayensu maza da mata, ko ga 'yan uwansu na zumunta. Ma'ana duk yanda wanda za a yi shaida a kan shi kasance yana da wadata ko matalauci ne shi, Allah ya fi shi cancantan wato abin da ya kamata a kula da shi daga su waɗannan su biyun. Allah ya fi cancanta da a kula da abin da yake so, ba abin da su waɗannan biyun suke so ba, na wajen ɓangaren tausayawa ko kuma neman wato fadanci ga abin da ya shafi mawadaci da matalauci. Sannan kuma lalle ne ku sani cewa, wato ka sani cewa ka yi ƙoƙarin yin aiki da abin da zai zamanto cewa shine mafita ga su duka su biyu ɗin. Kada abin da ya shafi son zuciya ko ainihin ƙabilanci ya sa ku ku bar adalci. Idan ya zamanto cewa kun canza shaidan da harshenku, ya zamanto cewa kuka zo da ita ba a irin yadda take ba, ko kuka bijire ma abin da yake gaskiya, kuka ƙi yin shaidan ko kuka ɓoye, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da abubuwa masu zurfi na abin da ya shafi ayyukanku, kuma zai yi muku sakamako akan abin da kuka yi a gobe kiyama. Menene ya rage na duniya? Kai ma ka lura da ka gani me ya rage maka kuma a duniya.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah Maɗaukakin sarki a nan a wannan aya abin da yake bayani a kai ba tahsilul hasili ba ne ba, ma'ana abin da yake da kamala ne ƙara tabbatar da shi da kuma ƙara ainihin cika shi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, yin imani da Allah ba ƙanƙanin abu ba ne, da imani da kuka yi da manzan Allah da kuma bin shi da kuke yi, to Allah yana so ku ƙara wannan alheri, ku ƙara daɗawa kuma ku ƙara kiyayewa. Shi yasa ya ce aminu billah, ku ƙara sabunta imaninku da Allah don neman ya karɓe ku, abin da kuke nema na ya kusantar da ku ɗin zai kusantar da ku zuwa gare shi.
Wa rasulihi, kuma ku ƙara dagewa wajen yin imani da manzon shi. Wal kitabin ladhi nazzala ala rasuli, kuma ku yi imani da littafin da aka saukar ga annabi shi, yana nufin Alqur'ani. Sai aka yi amfani da kalmar nazzala domin ba lokaci guda aka saukar ba, an saukar ne lokaci bayan lokaci, sakamakon wasu abubuwa da suka faru Allah ke so ya nuna meye matsayin musulunci a kai, ko kuma sakamakon wani abu da ake so a karantar da musulmi duk da ba ya faru ba ne, a nuna musu cewa ga yanda hukunci na shari'a ya tabbata akan abu kaza. Haka ne Qur'ani aka saukar da shi a cikin shekara 23. An fara saukar da shi tun a Madina sanda manzon Allah ya cika shekara 40 da haihuwa, ya shekara 13 ana saukar mishi. Bayan da ya hijira kuma ya cika shekara 10 ana saukar mishi, sai da ainihin aka gama bayanin addini kakaf, wanda duk abin da wannan al'umma suke buƙata na addini dama babu wani neman wani sabo, ma'ana ya riga ya tabbata wannan addini da ɗaɗɗe ne. Shi wannan addini kullum da muka gani inda yake da bambanci da sauran abubuwa, ilimi na wannan addini kullum tsoho ake buƙata, ba a cewa ga wani sabo latest ya fito. Ilimin abin da ya shafi duniya ba na da suke amfani da shi ba, kullum ana cewa ne ana updating, an zo da sabo. Amma mu ilimin addini duk wani sabo da za a zo da shi bola ne. Abin da ake buƙata shine abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da kuma abin da ya tabbata cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wata dabara a zo da wani sabon addini. Abin da kawai ya tabbata cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah akan hanyar magabata na ƙwarai masu kima da daraja shine abin da yake addini a farko can, kuma shine abin da zai zama addini a ƙarshe. Kuma babu yadda za a yi mutane su gyaru su zama na kirki sai in sun tabbata akan wannan hanyar. To a nan kenan abin da ake nuna mana kenan. Shi yasa shi Alkur'ani nan sai aka ce nazzala ala rasulihi, dan ba lokaci guda ba ne ba, a cikin shekara 23 aka saukar da shi. Kuma a wannan shekara 23 Allah ya tsare shi, babu wani ainihin wato ɓanna da ya shige shi. Dan a lokacin kenan ana kawowa ne akwai ragowar na can baya, ma'ana abin da duk aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ragowar na nan a wurin Allah, bai san menene ke gaba sai an sauka mishi. Babu wani wanda ya sani cewa haka Qur'anin nan yake sai da bayan da aka gama saukar da shi. To amma ba a samu shedanci ya iya shigowa yayi ƙari ko yayi ragi ba. Wannan Alqur'ani ya zamanto abin kiyayewa, haka nan sunnan manzon Allah ta kasance abin kiyayewa, babu ƙari cikin wannan addini, babu ragi. In haka ga ƙari to shedan ne ya ƙara, amma ba cikin addinin yake ba. Inda ba za ka saurari shedan ba, za ka toshe kunnanka ka yadda da iya abin da ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna, da ba za ka cutu ba. Matuƙar za ka yi riko da abin da manzon Allah ya ban maka, Alkur'ani da sunna, to ba za ka cutu ba, duk wata guguwa ba za ta kwashe ka ba. To amma idan mutum ya ce ne zai dinga sauraron son zuciya da sauraron miyagun malamai waɗanda ba sa buƙatan Allah, su malamai ne kawai masu neman tuwo, abinci suke nema, to shine ake faɗawa cikin halaka. To wannan wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, da littafin da ya saukan manzon shi, Alqur'ani yake nufi. Wal kitabin ladhi anzala min qabl, da kuma littafin da Allah ya saukar shi lokaci guda ne aka saukar da shi, shi yasa aka yi amfani da kalman anzala, wato kafin saukar da wannan Alqur'ani kenan, ya gabaci Alqur'ani, littafin da aka saukar wato a baya. Yana nufin kenan ba littafi ɗaya ba, dukkan littafan da aka sauka ma manzannin da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mai imani da su cewa daga Allah ne, kuma an aiko su ne domin tabbatar da shari'a ga mutane. Man yakfur billah, wanda kodi ya zamanto cewa ya kafircewa Allah, wa mala'ikati, ya kafirce mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littafan shi, wa rusulihi, da manzannin shi, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, lalle ne ya bace bata wacce take mai nisa. Wannan aya ta ƙunshi rukunan imani guda ɗaya ne kawai ba ambata ba a nan, yin imani da kadara, amma ta ƙunshi rukunan imanin nan guda shida. Kaga rukunan imani guda shida ne, wata da wani ainihin sabon ilimi bai iya zuwa ya ƙara su ko ya rage su, guda shidan ne a haka suke. Saboda haka wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya umurci waɗanda suka ba da gaskiya gare shi suka kuma bi manzon shi cewa lalle ne ku dawwama akan abin da kuke a kai na gazgatawa wanda yake Gazgatawan da kuka yi babu shakku a tsakaninku da Allah Maɗaukakin sarki da kuma manzon shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan tare da yin ɗa'a ga Allah da kuma yin ɗa'a ga manzon Allah. Sannan ku imani da Alƙur'ani wanda Allah ya saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku kuma yi imani ga dukkan littafai da Allah ya saukar da su akan manzanni. Amma duk wanda ya kafirce ma Allah Maɗaukakin sarki da mala'ikun shi waɗanda suke masu ƙima da daraja, da littafan da Allah ya saukar domin shiryar da halittu, ma'ana domin shiryar da mutane da aljanu baki ɗaya, sannan da manzannin da Allah ya zaɓe su domin su isar da saƙonnin shi zuwa ga bayi, sannan da rana ta ƙarshe wanda Allah zai tsayar da mutane, mutane za su tsayu bayan sun fito, wanda ainihin Allah zai tsayar da mutane baki ɗayansu bayan sun fito daga cikin kaburburansu. Mun gane ai ko? Sannan kuma Allah zai tsayar da su domin yin hisabi a gare su. To ku yi imani da wannan rana, ma'ana ranar da mutane za su tsayi bayan da sun mutu, wanda mutane za su tsayu bayan mutuwansu domin a ainihin kai su gaban Allah a yi musu hisabi. To duk wanda ya yi sakaci haka ya fita cikin addini, kuma ya yi nesa da addini nisa mai girma, ya rabu da hanyar da ke ta gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani cewa lalle ne waɗanda suke sun yi imani, imani na gaskiya, sannan kuma suka ba da baya suka kafirta, sun makafaru, sannan suka kafirta suka bar wannan addini na Allah da suka yi imani da shi, sun ma'amanu, sannan suka sake dawowa cikin imani kamar da gaske, sun makafaru, sannan suka sake rabuwa da addinin suka koma cikin kafirci. Abin ya zame musu wato kamar ɗebewa albarka kenan. Sun mazdadu kufran, bayan sun dawo cikin kafircin sai suka ƙara kafirci akan kafircin da suke yi. Yaya al'amari zai kasance? Lam yakun, lalle ne in sun mutu akan wannan yanayi, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah bai kasance da yi musu gafara ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah bai kasance da ya shiryar da su hanya wacce take ta daidai, ta farkin da yake miƙaƙƙe ba. Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi musu wannan ba. Ma'ana mutane ne suka shiga cikin imani sannan suka bar imanin suka dawo zuwa ga kafirci, sannan suka dawo zuwa ga imani, sannan suka dawo zuwa ga kafirci wani shuɗi na daban, sannan kuma suka doge kan kafirci suka ci gaba kai. Allah ba zai gafarta musu ba, Allah ba zai nuna musu hanya ta alheri ba daga cikin hanyoyi na shari'a wacce za su tsira idan sun bi ta daga mummunan ƙarshe. Allah zai bar su a haka, abin da suka jawo zai bar su da shi. Ga abin da Allah yake cewa bayan nan:
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi bushara ga munafukai, su ne waɗanda suke bayyanar da imani suke kuma ɓoye kafirci. A tsakaninsu da Allah sun yarda da cewa ba mu yarda da kai ba, mu ba za mu yi imani ba. Suna cewa ba su yarda da Allah ba, za su yi imani ba, ba za su yi sallah ba, ba za su yi addini ba. Suna nan akan aikata abin da zai fusata Allah, suna nan akan wato yin nesa da abin da Allah yake so. In a tsakaninsu ne na sun keɓanta babu wanda ke ganin su, amma idan suna cikin mutane za su nuna cewa su fa da Allah suka dogara, kuma su addinin Allah suka zaɓa, kuma shi suke yi. Idan wannan suna cikin mutane, wato mutane suke jin tsoro ba Allah ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da suke yin munafunci, kai musu bishara da cewa Allah ya yi musu tattalin azaba wacce take mai raɗaɗi, mai sanya musu wato miki da raunin da ba za su iya da shi ba.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Su waye wa'annan munafikai? Su ne alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya, su ne waɗanda suke riƙan kafirai a matsayin masoya min dunil mu'minina, kuma bayan muminai. Ma'ana ba sa buƙatar muminai, kafirai su suke buƙata. Amma kuma sun zo sun ce su ma sun yi imani, suna shigowa masallaci ana yin sallah tare da su. Wannan sallar da suke yi ba za ta amfane su ba. To shine Allah maɗaukakin sarki yake mamakin halin da suke ciki, yake wannan tambaya ta inkar. Abtaghuna indahum al-izza, yanzu suna neman wani izza ne da buwaya ne wurin kafirai. Fa innal izzata lillahi jami'a, in dai buwaya ne da izza, wato ba a samun ta wurin kowa sai wurin Allah Maɗaukakin sarki, dan shi ke da ita. Su wayannan munafikai su ne alladhina yuwaluna al-kafirin, waɗanda suke jibintan kafirai, wa yattakhidunahum a'wanan lahum, kuma suke ganin cewa kafirai ne mataimaka a gare su. Wa yatrukuna wilayatal mu'minin, suke barin ainihin goyon baya da soyayyen mu'minai. Wala yarghabuna fi mawaddatihim, ba sa kwaɗayin su yi soyayya a tsakaninsu da mu'minai. To ayatlubuna bidhalika an-nusra wal mana'a inda al-kafirin, suna neman taimako ne da kariya a wurin kafirai ta hanyar yin haka. Innahum la yamlikuna dhalika, ai su kafiran ba su mallaki haka ba, za su iya muku komai ba. Duk ƙarfin da kake ganin kafirai suke da shi da wata dama da suke da shi, idan ka ce zaka koma wurin su, zaka jibince su koma bayan muminai, to abin da kake tunanin zaka samu ai ba su da shi, ba su kuma mallake shi ba. Wan nusratu wal izza wal quwwa jami'an lillahi ta'ala wahda. Abin da ya shafi ba da taimako da ainihin izza da ƙarfi baki ɗayansu na Allah ne kawai, mallaka Allah ne, Allah ne mallaka, saboda haka nema a wurin shi shine kadai zai iya baka.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah maɗaukacin sarki ga abin da ya sake faɗi. Wa qad nazzala alaikum, kuma lalle ne an saukar a gare ku lokaci bayan lokaci don ku kiyaye ku kuma ainihin fahimta. Fil kitabi, a cikin Alƙur'ani, ma'ana ya ku muminai, an saukar da bayani daki-daki a gare ku a cikin Alƙur'ani, littafin Ubangijinku. Ga yadda hukuncin yake: an idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha, idan kuka ji ana kafirce ma ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, kuma ana ma ayoyin Allah izgilanci da cin mutunci, fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da waɗanda suke yin wannan aika-aika daga cikin kafirai da kuma masu yin izgilanci, munafikai, kada ku zauna tare da su. Hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, har sai in sun fada cikin wani zancen wanda bai shafi kafirce ma aya Allah ba, bai shafi kuma yin izgilanci da ayoyin Allah ba. Ma'ana har sai sun kutsa cikin wani zancen da bai shafi kafirci ba da yin izgilanci ga ayoyin Allah, sannan ne aka yarda da ku zauna da su. Amma matuƙar suna ma ayoyin Allah izgilanci da kafirce ma ayoyin Allah, zama tare da su haram ne. Wannan an saukan muku da wannan bayani daki-daki a cikin littafin Allah, domin idan har ba ku basu ba, kuka ci gaba da zama tare da su domin wasu muradu da wasu buƙatu na duniya, kuna ji ana kafirce ma ayoyin Allah, ana cin mutuncin addinin Allah, ana cin mutuncin Shari'ar Allah da cin mutuncin manzon Allah, kuka yadda kuma aka ci gaba da zama a wannan wurin, to innakum idan mithluhum, a nan kenan ku da su duk ɗaya kuke. To shi yasa duk wani abu za a yi, ko da ma shigantaka ce ake yi din, an ki yadda da a ji tsoron Allah, an yadda da zamiya ta shedan, mutum ya yadda ainihin talalabiya ɗin ta ja shi. To in ka ji an fara za a ma'ayoyin Allah izilanci, za a yi cin mutunci ga ainihin addini, to ka tashi a wurin, kada a yi da kai. Duk shedancin da ka ji an fara kutsawa ya kai ga wannan shedanci na wato kutsa ma'ayoyin Allah da yin izgilanci ga addini, babu abin da yake kamar shi. To da zaran ka ji an koma ga irin wannan matakin, to kada ka zauna a wannan wurin, ka tashi ka bar wannan wurin. In ba haka ba, da kai da masu yi duk ɗaya kuke. Kuma ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi ga masu yi ma'ayoyin shi izgilanci da kafirce ma'ayoyin shi, wa'annan biyun ne, munafukai da kafirai, cewa inna Allah jami'ul munafiqin, Allah zai tara dukkan munafukai, wal kafirin, da kafirai, fi jahannama jami'a, a cikin jahannama baki ɗaya. Kaga nan dama ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Su munafikai su ne farko, ma'ana kuma abin da yake farko a cikin wuta shine wanda yake can ƙasa. To saboda haka munafikai su ne suke can ƙasa, sannan kafirai su biyo baya, sannan kuma fasikai waɗanda Allah bai yafe musu ba, wanda ya so ya musu azaba sakamakon mummunan aikinsu, kamar irin waɗannan da suke kashe mutane, suke zubar da jinin mutane, ai ba su zama kafirai ba, musulmi ne. To idan Allah bai yafe musu ba a gobe kiyama, ai miyagun ayyukan suka rinjaye su, domin suna daga cikin waɗanda za su zama fallasassu a gobe kiyama, wanda za su zama fallasassu ta inda za a dinga ɗiban kyawawan ayyukansu ana sama waɗanda suka zalunta, wanda suka zubar da jininsu, da waɗanda suka kashe, da wanda suka karɓe ma dukiya, da waɗanda suka buga, da waɗanda suka ci zarafinsu, da waɗanda suka ci namansu, da waɗanda suka maƙazafi. A ƙarshe kaga wuta ake faɗawa. To Allah Maɗaukakin sarki waɗanda zai sa su a cikin wuta, wanda za su dawama su ne munafukai da kafirai da mushrikai. Amma akwai waɗanda ba za su dawama ba, shine fasikai, waɗanda Allah ya ce zai azabtar da su sakamakon ayyukan da suka aikata. Saboda haka sai an sa su a cikin wuta, sai dai daga baya ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi, sai wannan ceton ya shafe su ta inda za a fito da su. Amma dai yin kwana ɗaya a cikin wuta ai bala'i ne, a ce ka kwana ɗaya a cikin wuta, domin wannan kwana ɗayan ainihin wato yana daidai da 50,000 sana, ma'ana daidai da shekara 50,000 yake. To ko duka duka ma yanzu in ka lura misali, da ƙyar in Najeriya ma ta kai shekara 50,000 yanzu an yi lissafi, 50,000 ba. Ina masana tarihi, Najeriya ta kai shekara 50,000? Idan aka ce shekara 50,000 fa an wuce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ba shekara 2000 ba, 1400 da muke da ɗari huɗu ko da 44. To ka kalli zangon tafiyan, ka kalli yadda duniya take a wancan lokacin da zuwa yanzu. Idan ba aka ce shekara 2000, ana nufin daga haihuwa Annabi Isa ne fa zuwa yau ake shekara 2000 da 'yan wasu shekarun da suke 'yan kaɗan. To kenan kaga yadda aka koma baya can, to shekara 50,000 ne fa yake da matsayin kwana ɗaya a gobe kiyama. Shekara 50,000 a wanda muke lissafi. Wato babu mamaki idan aka ce maka shekara 50,000, in kai wasa har sai an wuce Annabi Ibrahim alaihi salam. In aka yi lissafi sai an wuce Annabi Ibrahim alaihi salam. In ba a yi hankali ma sai an kai wurin zamanin Annabi Nuwa alaihi salam, shekara 50,000. Shi yasa ba kankanin abu ne ba a kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ina masu yin izgilanci, wanda idan kana sauraron wato a social media za ka dinga jin irin yadda mu muke shekarunmu don Allah da muke gani ba su da auki, amma ka kalli jahilai da suke cikin daji yadda suke faɗin maganganu cewa kawai su abin da babu wani wanda ke iyawa da su, amma an ce Allah su yi zagi cewa me ake gani za a yi. Ɗan adam fa da ke kwanciya ya bacci, a cikin mutane akwai wanda bai bacci? Kowa fa yana bacci. Ko ba bacci kake ba, kana nan kana hannun Allah, kana nan kuma wato wanda idan an sa target, mala'ikan nan baya missing wannan target din, yana hararo ka shikenan ka tafi. Sannan ga cututtuka iri-iri wanda Allah ya so ya jarabi mutum da shi. Yau da za a jarabi mutum da tsutsa a kan shi, a ce a jefa mai tsutsa cikin kai, ba kowa sai ya gane halin da yake ciki.
Ko a jarabai da wani ƙwaro cikin ainihin wato kunnen shi, za ga cewa halin da zai shiga ciki babu wanda ba zai san halin da yake ciki ba. Shi yasa lalle ne mu kiyaye Allah Maɗaukakin sarki. Allah zai tattara wato munafukai da kafirai a cikin wutar jahannama baki ɗaya, wato domin yin azaba a gare su, kuma su ne za su dawwama a ciki. Allah muke roƙo da ya kare mu baki ɗaya. Har yanzu dai muna kan bayani akan abin da ya shafi su munafukai. Ko lokaci yayi ne ko? To yau alhamdulillah mun ƙare aya ta 140 kenan. Ma'ana a wannan zama mun karanta aya biyar. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu tashi akan aya ta 141. Da fatan wannan zama da muka yi Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji na ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana gafara ta baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.